Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Matar Malam na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Zuciyar Ramla ce ta shiga kisin mata wasu abubuwa, amma tunawa da ta yi daga shaidin Innaji, sai ta yi maza ta ce wa Baby, "Kai, bana buƙatar shi, na fi son farin cikin Innaji a kan nawa. Don Allah ki fita daga sha'anina, hakan zai sama min nutsuwa." Kashe wayar ta baki ɗaya, ta fashe da kuka domin ta fara hango buhun damuwa tare da banzan tunanin da Baby ta cusa mata. Ni kuwa ina makaranta, amma zuciyata cike take da zulumi gami da damuwa. Haka muka gama exam na fito, dama ita ce final ɗinmu. A gidan su Baby ya ajiye wayar ta yaɗi da shi'umin murmushi. Ta rufe idanuwanta tana hango balbalin bala'in da zai tunkaro ni. Wace ce Baby? Sadakar yalla ce, kamar yadda su Anna suke bakin aure haka su ma suke, amma su Baby daga Chadi suke. Tana da yayu maza guda biyu sai ita. Mazan suna da mutunci domin suna ƙoƙarin inganta musu rayuwa. Amma Baby ta fanɗare sakamakon ɗaurin gindi daga mamansu. Shi yasa yayin suka yi watsi da ita suka kame kansu. Baby ta girme min domin sa'ar Hajara ce, kenan har Ramla ta girma balle ni. Dake tana da ƙaramin jiki yasa ake mata kallon ƙaramar yarinya kamar sa'ar mu ce. Kaɗan daga cikin halayyarta kuwa, bata damu da kaso ta ba, idan kai kayi mata to da kanka zaka kawo kanka da kanka. Dan san ba ta da girman kai, asali ma har faɗa muke da ita tana kaskantar da kanta. Haushi take bani a duniya, na tsani wulakanci da wulaƙanta kai, to haka Baby take. Sai abu na biyu da ban faɗa muku ba, wato harka da maza. Ina mamakin ta yanda ta maida rayuwarta ta bin maza. Duk da sauran kirista dirmiyar da ni, Allah bai bata nasara ba. To a wannan bigirin ita ƙarshe ce. Dan ko ka ki Allah, idan ka yi mata to babu ruwanta, da kanka zaka zo har gurinta. Idan ta bagen surar jiki ne, akwai komai, kyau, diri, ba laifi, duka ta haɗa komai. Dan takan ce jikina shine jari na, bana bara amma ina karuwanci, wannan shine halayyarta. Bayan na dawo daga makaranta, tsame jikina ne da kowa dan tsoron su nake yi. Dan gani nake yi kamar su ma sun canja hali. Sai da na gama huta na tafi gidan Anna. Ban dawo ba sai dare, dan yanzu na daina zuwa Islamiyya, zaman gida nake. Sati guda da gama exam ɗina aka saka aure na nan da wata 2. Su ne mafiya daraja a gare ni, su ne watannin da ba zan manta da su ba. Takanas Anna ta ɗauke ni zuwa Nijar, inda aka yi min gyaran jiki. Kafin a fara na je na gaida dangin mamata, a nan na ga abin mamaki, inda muka haɗu da yayata da muke uwa ɗaya, Nina. Jin na zo, ita ma ta zo daga gidan babanta. Inda take faɗa min ai Nina yayata ce. Kallonta ne idanuwa na tab da kwalla. Na ce, "Anna, me kike ƙoƙarin ɓoye mana ne? Anna, ki faɗa min me yake faruwa ne?" Murmushi Anna ce ta ce, "Yanzu nan ko zan sanar da ku. Kwantar da hankalinki. Hafsatu ita ce mahaifiyarku. Mu 'yan da Magaram ne, muna can cikin wani ƙauye ne. Ubala shine ɗana na fara, sai Hafsatu. Tun suna ƙanana mahaifinsu ya rasu. Fari da rashin ruwa ya sa Ubala ya dawo Niyami, inda ya zo yake neman kuɗi. Duk ƙarshen mako yana zuwa mana, da ke akwai 'yan uwana a can. Cikin ikon Allah samu ya buɗe masa har ya kama mana haya a can. Lokacin Hafsat tana makarantar gaba da firamare, muka koma can. Na nema mata makarantar gwamnati mai inganci inda ta ci gaba da karatunta. Tana ajiye ko aka kori yayanta a gurin aikinsa sakamakon satar da aka musu a ma'aikatar. Mun shiga ta gayyara kafin wani mai kuɗi ya ga Hafsat yana so. Yana da mata ɗaya bata taɓa haihuwa ba, inda ya aure ita ke kore masa mata, shi kuma ya haukace akan mahaifiyarku. Mu ko muna tsoron kar ana aurenta a sake ta, yasa muka ki bashi ita. Muna cikin haka ya nema wa Ubala aiki a kamfaninsa, nan dai muka hakura aka bashi Hafsatu. Bayan bikin su, kamar uwar gida ba za ta ɗaga hankalinta ba, sai daga baya da ta ga Hafsatu da ciki.
Dama duk matan shi babu wacce take kaiwa sati 3 a gidan ake korarta. Sai mahaifiyar ku ita ce ta kai har wata 4. Tunda ta ƙyalla ido ta ga cikin ta fara shige-shige har Alhaji Marwa ya saki Hafsatu ta dawo gida inda ta ci gaba da renon cikin ta har ta haihu. Duk da ba a gidan shi take ba, ya yi mata bajinta sosai na haihuwa. Bayan suna ya zo ya maida ita har an shirya za ta koma, daga baya ce ya fasa. Dole haka muka haƙura har aka yaye Khadija, sunan mahaifiyar shi suna kiranta da Nina. Lokacin da aka yaye ta bata ƙara sati 2 a gidanmu ba, ya zo ya ɗauki 'yar shi ya kai wa Yohanasu. Da ke Allah ya yi wa Khadija kyau, sai Ubangiji ya ɗora mata santa. Abin da ya kwantar da hankalinmu kenan, dan ita da kanta take kawo mana ita. Ana cikin haka kawunku ya dawo Najeriya da sana'ar shayi. Shekarar shi 2 ya bar shayi ya buɗe shagon sai da kayan shayin. Daga nan ya zo ya ɗauke mu. Bayan ya auri 'yar ƙanina Jibrila Mubaraka. To dawowar mu Katsina nan ya saka Hafsata a makaranta har ta gama ta shiga makarantar horon malamai na NCE. Yau da gobe har Allah ya haɗa su da mahaifinki, cikin ƙanƙanin lokaci aka yi bikin su. Ashe rabanki ne ya kai ta gidanku. Inda Allah ya haɗa ta da kishiya ta gari, inda suka zauna zama na amana ta haife ki, ko sanin ki bata yi ba Allah ya amshi rayuwarta. Wannan shine labarin mahaifiyarku. Juyawa ne na rungume antinina ina kuka, ita ma kuka take sosai saboda ƙaunar mahaifiyarmu. Na muka ɗinke kamar mun jima da sanin juna har muka gama kwanakinmu muna waya da Asad. Kullum shi ke tuna mini da yau saura kwana kaza aurenmu. Bayan dawowarmu inda biki ya rage saura kwanaki kaɗan, kayan event ya kawo mini ranar Litinin dan Lahadi da daddare muka dawo. Ko da ya zo kamar ya cinye ni. Da ba na yi masa jan ido ba da babu abin da zai hana faruwar wani abu. Duk da mota muke a ƙofar gidanmu, janyo ni jikin shi yayi, na maki hannunsa. Ganin haka na buɗe motar ne zan fita. Rike hannuna ya ce ki yi haƙuri don Allah ba zan sake ba. Daga nan na ce shikenan, muka ci gaba da hira. Talata aka fara biki wanda ya samu halartar ƙawayena na school, ko ta kan Ramla bambu ba, balle na samu matsala, ni da Nina muke hidimar mu, sai na Ja'atu yar kawo Ubali. Gaskiya abin yayi kyau. Ranar Laraba wani abokin shi Irfan shi ya haɗa mana wani haɗaɗɗen fati wanda aka kashe kuɗi aka yi hotuna. Ba mu tashi a wannan taron ba sai kusan 11 na dare. Ranar Alhamis kamu ita ce ranar da ta ruguza mu komai na farin ciki na, ta sa ni zubar da kwalla mara adadi. Tun safiyar ranar na tashi jikina a sanye, jina nake kamar zan rasa komai na rayuwata. Hankalina baya jikina, dan abin da bai kai ya kawo ba sai in ji kuka yana taho min. To ni a gurina kawai ina jin ko dan zan rabu da Innaji ne. Haka da Innaji ta gani ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, da ita da sauran yayuna. Duk da kamun an kama mana wani hall ne mai masifar kyau inda aka shirya kayan gurin da komai dark green da golden. Wajen yayi kyau sosai, sai ya zama na kawaye na kayan su lemon green da head ɗin su golden. Tun da safe mai makeup ta zo daga Abuja. Mami ce ta gayyato ta inda ta zo ta shirya ni. Ko da ake min kwalliya sai da ya kira ni muka zauna muna ta hira tare da alkawarin za mu zauna tare har abada. Karfe 4 aka fara fita inda nake danne faduwar gaban da nake ji haɗi da tsoro. Har motarsa ta iso. Baby da Ramla ba su gama shiryawa ba. Na haka wasu daga cikin ƙawayen suka fito suka bar su tunda ni ma na tafi. Da sauri Baby ta fito ta zo har wurin motar mu da sun kuyar da kanta daidai window ɗin ta ce, "Ne ya amarya, da fatan zaki a juriya da jarumta, amma zaki gani da idonki kina wasa da baby ne." Tana gama faɗa haka ta saka min murmushi na mugunta. Ta galla min harara ta gaba. Ko kallo bata ishe ni ba dan bata gabana. Abin da nake ji yafi ƙarfin biye wa haukar baby. Riƙo hannuna yayi cikin wani irin yanayi. Ya kai bakin shi kunne na ya ce, "My baby, saura kwana 2 rak. To tunda haka ne me zai hana mu je shan ice cream please?" Janye jikina ne cikin ƙarfin hali na ce, "Wani irin shan ice cream bayan mun tara mutane suna jiran mu a can? Na Allah ka yi haƙuri, saura awa 48 na zama mallakin ka. Kar ka bari shedan ya shigo cikin al'amarin mu please." Yanda ne maganar da kuma yanda hawaye ke bin idanuwa na ya sa ya janye ni ya ɓata rai. Hakan bai dame ni ba sai ma share hawaye na da ni. Ga ma a cikin mota amma babu mai kula ɗan uwan shi har muka isa hall ɗin.
Sannan motar ta faka. Masu ɗaukar hotuna ne suka yi mana ca. Bayan sun gama, abokan shi da ƙawaye na suka taho gurin mu. Ina riƙe da fas ɗina, shi kuma ya riko ɗaya hannun. Muka tunkari gurin bikin, hannun mu riƙe da na juna. Waƙar da zai yi sarkin waƙa ce ta karaɗe gurin, wato waƙar Shindan mai taken "Biki yayi biki". Har inda za mu zauna ƙawayena suka kai ni tare da shi, kaina a lulluɓe da mayafin net mai kyau. Sosai gurin ya kace mai da shagali, inda har aka fara kamo can sai ga su baby sun iso. Na gansu, amma hankalina na kan wata ƙawar mami, ita ma malamar jami'a ce amma ba a makarantar da mami take ba. Mami ce ta kawo ta, kanta a sunkuye daidai kunne na. Abubuwan duniya akwai ban mamaki. Wai dan sunkuyewar da ta yi kashedi take min cewa na gama rawar kaina, Asad da ‘yarta ya dace kuma tana nan zuwa gidana. Murmushi na mai ciwo don na san uwar mijina da zan aura ba haka take ba, sai na ɗago kai na ce mata, sai na so tukunna zan bawa Asad damar ƙaro aure, in kika yi wasa yarki da Asad har abada. Hango Ramla ne tana sake bin murmushi, ni ma murmushin ne mata. Tana isowa ta ciro wayarta ta ɗauke mu hoto. Zan turo miki ta WhatsApp don ya zamo tarihi. Har gurin Asad ta je ta ɗauke shi, inda ta kalle shi ta sake masa wani shi'umin murmushin. Sarƙafewa idanuwansu yayi ta juya shi kuwa kamshin ta ya shaka haɗi da tuno abubuwan da ya gani a cikin ƙwari idanuwanta ya sa ya miƙe cikin rawar jiki yana fitar da wani irin numfashi. Dafe ƙirjin shi cikin fitar da wani numfashi mai wahala ya kwala wani irin ihu tare da kiran sunan Ramla. Sannan ya yanke jiki ya zube a gun. A guje muka yi kan shi, a tsorace Ramla ta juya jikinta na rawa, ta rasa inda za ta sabida tsoro. Ɗaukar shi aka yi muka wuce asibiti. Cikin tashin hankali, nake dama dauriya nake yi, amma ganin halin da Asad yake ciki yasa na fashe da kuka. A yau nake jin maraici fiye da zatona, ina kewar mahaifiyata sosai. Inda nake kukan yasa mami ta janyo ni jikinta ta shiga rarrashi na da ban baki har muka isa asibiti. Likitoci huɗu ne akan shi amma sun rasa gane me ke damun shi, dan komai nashi normal, iya abin da suka san za su iya suka yi mishi. A wajen ɗakin kuwa dukkan family ɗin Asad ne suna gurin. Ɗago kaina ne daga jikin mami na ce, "Mami, idan wani abu ya sami my mutuwa zan yi, zuciyata ba za ta iya jure rashin sa ba. Shine rayuwata, please mami, ki taɓa kirjina ki ji dukkan fitar numfashina da san shi yake fita. Mami, ina jin tsoro sosai." Rungume ni mami tai sosai tana shafa kaina. Bayan mintuna 10 zuwa 15 Dakta ɗin suka fito daga ɗakin da aka kwantar da shi jikinsa a sanyaye. Suka ce mun duba komai nashi normal yake, babu matsala. Abu ɗaya muka fahimta shine firgici shi ya sanya shi ya suma. Amma nan da wani lokaci zai farka insha Allah. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.